Assalamu alaikum jama'a. A ranar 21 ga watan Oktoba shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 2:30 na rana, rundunar tamu ta yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani mai suna Nuhu Haruna, mai kimanin shekaru 16 da haihuwa a duniya, wanda ke zaune a garin Fanza da ke ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, bisa zargin shi da aikata laifin kisan kai, a inda bayan samun wato rashin jituwa tsakanin shi da wato abokiyar zamar, ko in ce matar baban shi, bisa ga akan waken suya, ya yi fusata, ya amfani da sanda, a inda ya kai mata bugu, ko in ce ta bugunta, inda har sai da ta mutu. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka? Nura. Nuhuwa? Nuhu Haruna. Shekarun ka nawa da haihuwa? To, 15. To, ko za ka iya mana bayanin me ya faru ga ka?
Waken suyan babana, ni kuma ban ɗiba ba. Ita kuma lokacin in ta zo sai ta bari ba ta haɗi cikin gida, sai ta zo ɗaki na inda nake kwana ta kama zagi na, tana cewa ai ɓarawon banza, ɓarawon wofi, na saci wake. Ni kuma ban yi ƙoƙari na hiɗi wa mahaifina ba. Kawai wata rana, ranar abin nan Litinin, ta zo ta ƙara zagi na tana cewa ɓarawon wake. Kawai ni kuma sai zuciya ta ciyo ni, muna ta zage-zage da ita. Sai yayata Maimuna sai ta zo ta raba mu. Ta raba mu, na koma ɗakina na kwanta. Kawai zuciya ta ciyo ni, ina zuwa gida na ɗauki wata sanda. Na mata bugu ɗaya ga ciki. Kawai shi kenan sai na yadda sandar na ta cikin gida. Na koma ɗakina na kwanta.
To, bayan nan me ya faru?
Sai daga bayan nan kuma sai aka zo aka ce min ta mutu.
Sai aka ce maka ta mutu.
Eh, sai aka kamo ni, sai aka zo.
To, da ka ji labarin ta mutu sanadiyan wannan bugu da kai mata, yaya ka ji?
Gaskiya na ji ba daɗi.
Ka yi nadamar aikata haka? To, wani kira za ka yi ga 'yan uwanka matasa masu biye wa dokin zuciya, wanda ga shi a yau ta kawo ka ga dokin da na sani? Mun gode.
Shikenan.